ولنقرأ ولنرتقي،
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم. والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي،
في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي.
والقرآن ربيع قلبي يصحبني دوما في دربي، في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم.
والقرآن يرفعني بالأخلاق يربيني،
أتلوه ليلا ونهار يا ربي فاجتبيني.
والقرآن يرفعني بالأخلاق يربيني، أتلوه ليلا ونهار يا ربي فاجتبيني.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم.
معه تعلو همتي لا تضيع أوقاتي،
والبركة في كل عمري معه تحلو حياتي.
معه تعلو همتي لا تضيع أوقاتي، والبركة في كل عمري معه تحلو حياتي.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم وعد مولانا الكريم.
حين نردد الآيات السكينة والرحمات
تنزل.
أولياء Allah ya ƙara masu karama Qur'anan wa ilman wa tariqatan.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Khalifa na Khalifa Sheikh Nafi'u Khalifa Ishaq Rabi'u, a manya-manyan baƙi da suke haya tebur, sauran manya mahalarta, iyayen yara da kuma 'ya'yan ɗalibai da Allah ya wannan baiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, kamar yadda aka faɗa cewa tarihin wannan makaranta, farko alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina mai cike da farin ciki da aka ba ni dama tsaya don faɗi wani abu daga fara wannan program da aka faro shi sama da shekara 8 da aka fara. Kamar yadda aka riga aka sani, wannan gida na Khalifa, babanmu Khalifa Sheikh Isa Rabiu, dama gida ne na Alkur'ani wanda kuma ya gaji Alkur'ani tun daga kakanmu shi Sheikh Muhammad Rabi, Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya jaddada rahama a gare su. Idan an zo da wani abu wanda ake ganin kamar sabo ne a nan gidan, abin da ya shafi Alkur'ani ba wani abin mamaki ba ne. Khalifa tun tasowarsa dama abin da yake ta yi kenan, ƙoƙari yake ya kawo hanyoyi wanda suke a zamanance, wanda dai masu karatu za su ƙara rungumar karatun Alkur'ani. Kamar yadda aka sani, wannan gida gadon gado ne, shekara tun ba a haife mu ba suke ake gudanar da karatun Alkur'ani tun ta hanyar tsangaya har kuma ya zo wannan zamani. Kamar yadda aka sani, ko a tsangaya, tun da nan tsohuwar tsangaya ce, abinda muka sani ne akan yi hadda Alkur'ani cikin shekara guda. Abinda duk wanda suka san tsangaya sun san cewa za ka samu a tsangaya wani lokaci an ce ga wani malami ya zo mai ba da asiri wanda za a haddace Alkur'ani a shekara guda, kuma ga wasu bayan Allah sun jarraba su yi. To mai girma Khalifa, a ƙwarewarsa da gogewarsa da sanin hanyoyi na wanda za a ba jama'a Dabarun da za su haddace Alƙur'ani sama da shekara 8. Allah ya kawo masa wannan fikra, kuma dan mu shiga ciki tun da mu yaya ne, ya neme mu ya ce a tsara yadda za a yi, ya haɗa mu da Gwani Yusuf. A lokacin an yi tunane-tunane da yawa yadda za a yi a wannan abin ya dore. Da muka koma wajensa sai ya ce ai ba wani abu da za a yi, shi zai ɗau nauyin komai. A lokacin an kiyasta ɗaliban da za a ɗiba a shekara za a kashe musu wajen miliyan 12 saboda abin da za a biya malamai, da ya ce kar a nemi taimako kowa, shi zai yi. Yana so ya ƙara nuna wa mutane don sannan a yi koyi da shi. To alhamdulillah, Khalifa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Kun ji tarihin wannan wanda yanzu a makarantu da dama a jihohin Najeriya da yawa sun ɗau wannan tsari suna gudanarwa a jihohinsu. Amma bambanci da na nan, nan majanan ake yi saboda Khalifa Allah ya masa baiwoyi da yawa, amma sauran jihohi za a ga kuɗi ake biya. Allah ya saka masa da alkhairi.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر، لعلي آتيكم منها بقبس أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Kare mu wacce zan dan ɗauka a nan ba.
فلما آتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى، أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Wanda Alƙur'ani ya gayyato, littafin da Allah madaukakin sarki masa kirari, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, littafin da ya gagari halittar aljanu da halittar mutane ba za su kawo irinsa wajen fasaha da ilimi ba. Bakin da wannan littafi ya gayyato, tun daga manya-manyan iyayen ƙasa waɗanda suke riƙe da tuta ta manya-manyan bayin Allah, wanda suke jagorancin al'umma cikin shugabanci na al'ummar musulmi, zuwa ga manya-manyan malamai waɗanda suke riƙe da tuta, suke riƙe da mimbari na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda suke riƙe da tutar riko cikin abin da Allah ta'ala ya yi umarni da shi na sha'anin kasuwanci, zuwa ga waɗanda suke jami'an tsaro na fili da na ɓoye, zuwa kan iyayen yara waɗanda suka sadaukar da lokaci, suka ba da dama, suka nema wa 'ya'yansu admission ɗin shigowa wannan mu'assasa, zuwa ga su kansu yara wanda muka taru saboda mu taya su murna akan wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi musu. Dukkanin kowa daga cikin mahalarta wannan zama, ƙarƙashin jagorancin dukkanin iyalan khalifa, wa ala ra'sihim al-khalifa Muhammadu Nafi, wanda yake tsaye cikin jagorancin 'yan uwansa har wannan abu ya tabbata, kowa da sunansa, kowa da kamanninsa, kowa da abin da ke cikin zuciyarsa na murna. Mune wa kowa ahalan wa sahalan, mune wa kowa marabala ne, muna sauke kowa a irin masaukin da Alƙur'ani ya ajiye shi, matsayin masoyin Alƙur'ani, mai ƙaunar masana Alƙur'ani, mai ƙaunar waɗanda suke riƙe da tuta ta Alƙur'ani.
Waɗannan hafizai na Alƙur'ani abin da ya isa farin ciki ne ga dukkan mumini. Kuma lallai wannan yana nuna wannan bai ginu ba, hakan ba ta samu ba sai da tasisi da ainihin asali mai kyau, kyakkyawan niyya da aka gina wannan makaranta, ita ta jawo aka ganta ta zama haka. Domin kamar yadda aya take faɗa cewa dama kyakkyawan ƙasa ita ce take fitar da kyakkyawan tsiro. Ƙasar da ba mai kyau ba, ba ta fitar da tsiro mai kyau. Da haka kyakkyawan niyya da kuma ainihin asashi mai kyau shi ya ba da damar zaman makarantar nan yadda ta zama. Haka ina Da nasiha ta farko ga ɗaliban wannan makaranta kan cewa Allah ya ɗora su kan wata hanya wadda babu wata hanya a duniya da ta fi ta girma. Allah ya zaɓa musu hanya mafi alkhairi, ita ce hanyar karatun Alƙur'ani, su taso da karatun Alƙur'ani kafin su shiga kowane irin harkoki na rayuwa. Da aka iya musu albishir da cewa Allah ya azurta su da alherin duniya da na lahira. A duniya, wanda Allah ya masa arziki da karatun Alƙur'ani ya ba shi alherin duniya, domin zai ba shi rayuwa kyakkyawa, sannan zai sa ya zama yana cikin nutsuwa. Irin wannan lokacin da ake rasa nutsuwa ga mai kuɗi, ga mai mulki, da dukkanin wanda ka sani baya cikin nutsuwa, amma mutanen Allah suna cikin nutsuwa.
Allah subhanahu wa ta'ala za mu shaidi ya karɓi aikin Halifa. Halifa hidimarsa baki ɗaya rayuwarsa ta ƙare, ta fara ta ƙare, kamar yadda ma ga dai a cikin Alƙur'ani. To idan mun duba na tsanaki a iya wannan aikin wanda kusan shine na farko a ƙasashen Afirka baki ɗaya na wannan nau'i na samar da hada Alƙur'ani, za mu ga aya ce ta Ubangiji subhanahu wataala wanda yake so ya tabbatar mana akan ya karɓi aikin Halifa. Irin wannan nau'i na hada Alƙur'ani wanda babu shi a ƙasashen Afirka, a hannunsa Allah ya tabbatar da shi. Kuma wannan shi yake tabbatar mana da cewar hanyarsa da irin wannan tsarin na Halifa da Allah ya tabbatar a hannunsa yana nuna cewar tsarin Alƙur'ani ila yawmin qiyamati a ƙasar nan ba zai yanke ba.
Wanda aka ba allo sai su hau nan sama taya murna da kuma ana kama da fata.
Ai ba a gama raba allo ba kuma za a yi darasi.
Barka da zuwa, muna fata alheri, Allah ya saka da alkhairi.
A yi haƙuri don Allah dai.
Da Allah a ba da hanya ga ɗaliban da aka ba su allo don su hawo nan sama domin za a fara karatu yanzu insha Allah.
Zubaida Isa. Zubaida Isa.
Wannan biki na Alƙur'ani, irin wannan cincirin da ake gani ba wani abu ya kawo haka ba, soyayya ce ga
Maimuna Siraj. Maimuna Siraj.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ba waje wallahi. Ya shigo? Okay. Akwai kujerarsa a nan. A rubuce, a rubuce.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Aka ragalla.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ana karatu.
أولئك على هدى من ربهم.
Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya turo mu wannan waje domin mu wakilce shi a wannan babban taro mai muhimmanci. Ba shakka taro da aka haddace Alƙur'ani ba shakka ba ƙaramin al'amari ba ne. Mahaddata Alƙur'ani mutane ne masu daraja ƙwarai da gaske. Nakan tuna wani babban bawan Allah yakan yabi makaranta Alƙur'ani da wasu baitoci. Ba zan iya kawo su duka ba saboda lokaci, amma zan yi amfani da dama in kawo koda biyu ne. Yana cewa, akrim bi qaumin akramul qur'ana, mamakin girman mutanen da suka girmama Alƙur'ani. Wahabu lahul arwaha wal abdana, sun sadaukar da rawukansu da jikunansu saboda Alƙur'ani, ba abin da suke sai hidima Alƙur'ani. Yace qaumun qad iktara ilahu qulubahum, ya ce mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓi zukatansu litasira min gharsil huda bustana, waɗannan zukatan su zama gona ta shuka irin shirya.
Kafin mu yi jawabin godiya na musamman, akwai ƙungiya ƙarama a makaranta wadda suka tsara addu'a wadda suke wa Khalifa, Allah ya ji kanshi ya rahamshe shi, a kullum. Wannan addu'a jagorancinta ita ce Maryam, watan jika ga Khalifa Sheikh Isa Rabiu.
خالقنا ورازقنا، ليس في الوجود رب سواك فيدعى، وليس في الكون إله غيرك فيرجى. نسألك اللهم أن تغفر لإمامنا الخليفة. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله اللهم بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan jawabi na godiya, jawabi na godiya ne daga gare mu gabaki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin yau, ya ba mu ikon zama a wannan waje, ya ba mu ikon zama da wannan ɗalibai da suka haddace Alƙur'ani kalamullah, littafin Allah mai girma, wanda yake shine constitution na duk musulmi. Littafin Allah mai girma wanda iyayenmu da kakanninmu suka yi aiki da shi wajen bautawa Allah. Littafin Allah mai girma wanda duk wanda ya kawo ɗansa ko ‘yarsa a wannan makaranta, kowace makaranta akan karatun Alƙur'ani, shi ma yana neman wannan albarka ne. Saboda haka mu haɗu ga baki ɗaya da yaran da iyayen da mahaddatan da ma ba mahaddatan ba da ma wanda suka zo kallo akan Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya nunnunka mana irin wannan ayyuka na alkhairi.
Halifa wanda Allah ya ba shi ikon assasa wannan abu, Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ji kanshi ya rahamshe shi, Allah ya sa yana tare da Annabi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a jannatul firdaus, da iyalansa da sahabbansa da mursalai da annabawa da sufaye da waliyai da shahidai da bayan Allah na gari. Allah ya sa idan lokacinmu ya zo mu kuma mu cika da imani. Iyayenmu da suke da rai, Allah ya ba mu albarkacinsu, wanda suka rasu Allah ya ji kansu ya ba mu su ma albarkacinsu. Allah ya yi wa bayanmu albarka. Wannan taro taro ne wanda yake ba mutum ɗaya ne yake da hannu a kai ba, ba kuma mutane da yawa ne suke da hannu a kai ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi wannan taron kuma shi yake tafa da shi. Saboda haka godiya ta tabbata gare shi. Halifa yana gaya mana cewa mahaifin shi Sheikh Muhammadu Rabiu yana gaya mishi, yana cewa Ishaq, wallahi inda ka san irin gidan da Allah imin za ka san babu gida irin nawa a duniyar nan. Ma'anarsa da cewa babu gida irin nashi shine gidan shi, shine gidan dukkan wani mai bautawa Allah mai karatun Alkur'ani. Gidansu kuma shine gidansa. Saboda haka kaga wannan abu yayi bayani ne jami'an akan dukkan masu ibada, masu karanta Alkur'ani, masu yi wa Alkur'ani hidima, da sanin cewa gobe kiyama Allah da annabin shi da ibadan mutum da karanta da raya wannan littafi shine wanda zai ceci mutum. Dama an ce rana biyu su ne suke da muhimmanci a rayuwar mutum: ranar da aka haife shi da kuma ranar da ya san me isa aka haife shi. Ba ranar da ya mutu ba, ranar da ya san me isa aka haife shi. To a wannan gaba ina so in ce wannan abu da muke a nan shi ne ya sa Allah ya haifi Halifa ya kawo shi cikinmu, domin ya yaɗa wannan littafi mai albarka, domin mutane su amfana, ‘ya'ya da jikoki da ‘yan uwa da kawanni da ma baƙi da mutane na nesa da gaske. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ana gani dai kullum abin nan na jiya ya fi na yau, ya fi na jiya, na jiya ya fi na shekaran jiya. Wannan makaranta da aka asata ta yau shekara 8 tana da ɗalibai 1,256, amma da ta bunƙasa ta girma sai ya kasance ta haifi makaranta ta biyu waccan shekarar da ta wuce, shekara ɗaya kenan, wanda yake a halin yanzu ita kuma tana da ɗalibai 536 mahaddata, ɗalibai mahaddata. Saboda haka a wannan makarantu guda biyu a wannan shekara an samu ɗalibai mahaddata maza da mata 1,792. Daga lokacin da aka fara wannan program zuwa yanzu, in ji mudir na makarantar, an samu mahaddata ɗalibai total 7,600 wanda suke mahaddatan Alƙur'ani ne. To me za mu ce wa Allah banda yi mishi godiya kuma mu roƙe shi ya bar mu akan wannan hanya mai albarka. Ina wa iyaye bishara cewa wannan abu da suka yi wa 'ya'yansu ba wani abu da za su yi musu wanda ya fi wannan alkhairi. Ya kamata duk uba da duk uwa wanda suke da ɗalibai a nan, ko sun wuce ko suna nan, su ɗauki yau rana ta musamman su ta godiya ga Allah, don irin wannan 'ya'ya su ne addu'ar su take bin iyaye. Domin kamar inda Halifa ya bi mahaifin shi ya samu irin albarkacin da ya samu, kuma haka muke ƙoƙarin mu ba Halifa mu samu irin albarkacin da ya samu, mu ma kuma bayan mu su bi mu su samu albarkacin da muka samu. Haka kuma dukkan jama'a, Halifa yana cewa duk ɗan gidan nan Dan gidan nan ne, ba dan an haife shi a gidan nan ba, sai dan yana da karatun Alƙur'ani, kuma yana karanta Alƙur'ani, kuma yana aiki da Alƙur'ani. Saboda haka duk wanda yake ɗan nan a zaune, shi ma ɗan gidan Khalifa ne. To a kowane lokaci aka wannan, mukan haɗu a matsayinmu na 'ya'ya, mabiya, masoya, masu bin izinin Halifa, masu neman albarkacin Halifa, masu kamanta aikin Halifa, masu samun zuciya mai taushi irin ta Halifa, mai ƙoƙari mu nuna wani abu na kyautatawa ga wanda suka yi himma suka wannan karatun. Dan ɗan kyautar da za a yi musu ba ita bace karatun, karatun shine yake janyo duk abin da aka yi. Mun haɗu ga baki ɗaya a matsayinmu na yan Halifa, daga Alhaji Nafi'u zuwa ga Alhaji Abdulsamad, zuwa ga Alhaji Shamma, zuwa ga ni kaina da Alhaji Naziru, ga su Alhaji Nura, su Alhaji Malu, su Alhaji Anwar, su Mamudi, muna da yawa ƙwarai ƙwarai da gaske, su Hamidan, su Katimu, su Quraish, su Abdullahi, ga Gwani Yusuf. Shi ya riga ya magana da muryarsa wadda ya saba, muryar karatun Alkur'ani. Kabiru da Hafizu suna cikin masu ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah bai sa sun samu zuwa ba. Ni ma sa'a na yi, ina da tafiya a gabana, ina ta ya zan yi, ya zan yi. Wallahi azim, a shekaran jiya sai na gama a taro ga baki ɗaya akan kujeru da Halifa a wajen. Sai ya kasance ni ina ƙasa, kamar ina gaishe da Halifa, kamar ina niyyar yin sallama. Sai ya duba, sai ya ga wata kujera ce ƙarami, ga kujera can, je ka zauna. Ina ganin wannan na ce to wannan umarni ne cewa wannan albarkaci na wannan taro ka a yi shi ba ni. So alhamdulillah, ga mu mun haɗu ga baki ɗaya, su Alhaji Malam, su Alhaji Musbahu, su Alhaji Dan Baba, su kanin Khalifa Alhaji Nura, Alhaji Almu Khalifa bai zo ba, amma duk wakilcin Alhaji Nafi Rabiu ya isa. Alhaji Abdulsamad Rabiu, alhamdulillah, yana can yana wakilcin gidan Khalifa a duniya. Ko ina ya je ana kiran sunan shi, da kun lura ma za ku gan shi da shugaban Faransa da shugaban Najeriya suna raɗa tare. Menene wannan? Alƙur'ani kenan, Alƙur'ani kenan. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saka wa Khalifa da alkhairi, Allah ya ji kan magabatan shi da magabatan mu gabaki ɗaya, Allah ya ba mu albarkacin su. A halin yanzu wannan abin da aka harhaɗa domin neman albarkacin wannan mahaddata ɗalibai, su rinka yi mana addu'a, su rinka wa kansu addu'a, su rinka wa iyayensu addu'a, su yi wa biranen mu addu'a, su yi wa ƙasar mu addu'a, su yi wa musulmai addu'a akan halin da muke ciki. Allah ya kauda mana da shi, Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da dawo arzikin mutanenmu. Fitinonin da muke ciki Allah ya fitar da mu. Domin wannan yaran da kuke ganin su kamar yara, wallahi dan albarkacin abin da yake bakin su, idan suka buɗa suka tambayi Allah, Allah zai karsa musu addu'a su. Saboda haka muna tawassali da albarkacin Qur'anin da yake bakin su akan su rinka mana addu'a ga baki ɗaya a ƙasar mu, cikin mutanenmu, cikin biranenmu. Allah ba mu zaman lafiya da mana da arzikinmu. Iyayenmu da suke nan, iyalan Halifa, Allah saka musu da alkhairi, Allah ja kwanansu, Allah kuma ya ba mu albarkacinsu. Dan uwan shi da iyalansu duka, Allah ya ja kwanansu, ya ƙara musu kwana, ya ƙara musu lafiya. Wayanda suka rasu kuma duka Allah ya ji kansu. Ba zan iya tunawa da komai da kowa ba, amma idan na yi ina neman afuwa. Amma ana cewa dukkaninmu nan taronmu mutane ɗaya ne mahaddaci ₦25,000. Gabaki ɗaya kuɗin wannan ɗalibai ya kama ₦44,800,000. Malamai akwai guda 48, 35 a makaranta farko, 13 a makaranta ta biyu. Total ɗinsu 48. Kowanne akwai abin neman albarkashi ₦100,000, saboda haka ₦4,800,000. In kaɗa ga baki ɗaya naira miliyan 49 kenan da dubu ɗari shida. Akwai
Kai, me haka? Kai! Me haka?
Akwai wanda suka yi fice a maza wajen karatunsu da lugarsu da tajwidinsu da muryarsu, su ɗaya, biyu, uku, kowanne yana da kyauta ta shadda mai daraja. A matan ma akwai wanda suka yi fice, akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, ita ma akwai su ma akwai atamfa mai daraja da aka yi musu ta nuna cewa sun yi ƙoƙari. Jama'a na so a fahimta wannan kuɗi da wannan sadaka wai ba wani abu ne ba. Mu ake wa gata da suka karɓa, ba su da suke karɓan ba aka yi wa gata. Kuma duk da haka muna ƙara jaddada musu cewa yana da muhimmanci su ci gaba da addu'a akan Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, kuma ya kore mana dukkan fitinin da suke cikin ƙasarmu. Ɗaya daga cikin iyalan Khalifa Hajja Gogo ita ma ta ba da shinkafa guda 48 a ba wa kowane ɗaya daga cikin malaman. Su ma shauran iyalan sun ba da kuɗi naira miliyan 1, sun ce a ƙara rabawa malaman domin kulawa da suke yi da 'ya'yan da suke karantarwa. Akwai shugabannin makarantun guda biyu, su biyar malaman gabaki ɗaya. Kowanne akwai abin da aka ware mishi naira 200,000, saboda haka gabaki ɗaya naira miliyan 1 kenan su biyar. Wannan kuɗi in an yi total ɗin shi kuɗi ne naira miliyan 50,600. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi aikin, zai kuma ƙara nuna mana ranaku irin wannan, zai kuma ƙara ba mu albarkacin bin hanyar da aka samu, da fatan cewa wanda suke bayan mu su ma za su bi wannan hanyar, da fatan cewa Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da shauran jama'a gaba gida. Ina ƙara wa iyayen yara murna da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba su ikon yin haka. Su kuma yara ana musu bushara cewa sun samu iyaye nagari wanda suke ƙaunarsu, suke son su, suke musu fatan alkhairi, suke so su gan su gobe tare da su a cikin Aljannatul Firdaus. Ba abin da za ku wa iyayenku sai dai ku rinƙa musu biyayya da addu'a da duk abin da zai faranta musu. Jama'a wanda suka zo nan domin su samu albarka ko su samu jin karatun alƙur'ani da ake, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya wa kowa bukatun shi na alkhairi. Da shi ya fi wanda ya je university ya samu digiri. Dan alƙur'anin nan zai baka abin da kake nema duniya da lahira, har ita ma university din. Saboda haka za ga yawancin mutane in yaransu sun gama primary sun fara secondary, kafin su tafi university suna tabbatar cewa sun sa su a makaranta sun haddace alƙur'ani. Kuma Halifa yana gaya mana cewa mahaifin shi yana gaya mishi kullum cewa idan mahaddacin Qur'ani ya ba alƙur'ani da kwana ɗaya, zai bar shi da kwana 10. In ya bar Qur'ani da kwana 10, zai bar shi da kwana 100. Saboda haka ɗalibai ba hadda ba a nan gizon yake saka ba. Hadda kwami kullum da rana da daddare da yamma, a gida a waje. Akwai lokacin da Halifa yake tafiya daga Kano zuwa Kaduna lokacin a mota. Akwai wani na babu labari ana tambaya Halifa cewa kilo nawa ne zuwa Kaduna, sai a ce mishi kilo 250 misali. Sai ce ni ko a nawa ƙirga ba haka yake ba. Sai a ce ya yake Halifa, sai ce izu 92 ne. Saboda shi kafin da lokacin da aka tashi zuwa lokacin da aka kai can karatu kawai yake. To ba lokacin da ya je Kaduna sai ga izu nawa yi, saboda haka shi da haka yake ƙirga tsawon tafiyar. Allah ba mu albarkacin su, Allah kuma ya sa muna da rabo duniya da lahira. Ga yan uwana duk suna tare da ni, ga Alhaji Naziru, ga Alhaji Nura, ga Alhaji Mahmudi, ga Alhaji Anwar, ga Alhaji Abdulmalik, ga kuma su Gwani, ga su Abdullahi. Dukkaninmu kowa abin da yake kwaɗayi kenan. Kuma na tabbata dukkaninmu nan wai ba 'yan gidanmu ba, kowa yana kwaɗayin wannan abin da muke kwaɗayi. Saboda haka dukkaninmu 'yan uwa muke, yayye muke da ƙanne muke. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya nuna mana shekara mai zuwa.
Amin. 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 Amin.
سبحان الله الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
Amin.
السماوات والأرض وهو الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد
Alhamdulillah.